Faɗa domin mu tsira da imaninmu da addininmu. Ilimi ba a wajen kowa ake ɗaukansa ba, sai idan mutum yana da mafahim sahiha da nasara gaba ɗaya. Yahudu suna da ilimi suka ɓata akan ilimi, suka bi son zuciyansu. Nasara jahilci ne ya ɓadda su. To dukkan wanda ya ɓata ko dai jahilci ko bin son zuciyansa. To idan mutum aka ce maka malami ne, to dole ka tsaya ka fahimci ina ya dosa, menene aƙidansa, wace manufa yake da ita ga al'umma. Shi yana son ya gyara al'umma ne ko yana son ya ɓadda al'umma? Yana kira ne zuwa ga kansa ko yana kira ne zuwa ga Allah? Da Ubangiji ta ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Babu wanda maganarsa ta fi kyau kamar wanda ya kira zuwa ga Allah kuma yayi aiki da abin da yake kira zuwa gare shi ne, yayi aiki na gari kuma ya ce ni musulmi ne, wato yana kira zuwa ga musulunci. Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce in ka lura da wasu malamin, maimakon su kira zuwa ga Allah suna kira zuwa ga kawunansu ne. Shugabanci mutum yake nema ko wani abu na duniya. To duk yanda zai ya murɗa aya ko ya murɗa hadisi zai iya yi saboda wata buƙatansa ta biya. Don idan bai ɓadda mutane ba, ba zai samu mabiya ba. Kamar yadda Laraba suke cewa khalif turaf farriq tasud. Ka saba abin da mutane suke a kansa sai a san ka. Ka rarraba kan jama'a sai ka samu shugabanci. Idan za ka yi irin na mutanen to za a samu wanda ya fi ka, ba za a san ka ba. Sai ka ɓata, ba kai ake hangowa ba yanzu, waɗanda suka fi ka ilimi ake hangowa. Amma in ka saba ka zo da naka kala daban, to kuma sai a san ka. Ai wani ya ce ka, ai kaga ana ta yawo ma da karatu, musamman a zamanin social media ɗin nan. Sai kaga wanda ya saba na mutanen shi ake yadawa. Idan al'umma suna haɗe suna da shugabanninsu, to kai ta yaya za ka yi ka samu shugabancin? Shine ka raba kansu. Idan ka raba kansu biyu, to sai kaga wannan ɓangaren sun yi can, wa'annan kuwa sun dawo wurin ka, shikenan ka samu shugabanci. Shine ma'anar farriq tasud. To akwai waɗanda manufarsu wa'annan abubuwa ne guda biyu, su shahara su samu shugabanci. To irin wa'annan ba su cancanci a ɗauki ilimi wurinsu ba. Imam Malik yana cewa inna hadha al-ilma huwa damuka wa lahmuka wa anhu tus'alu yawm al-qiyamati fanzur amman ta'khudhuhu. Wannan ilimin shine jininka, shine tsokanka, kuma a kansa za a tambaye ka ranar alkiyama. To ka duba wajen waye kamata ka ɗauki iliminka, ilimin addininka wajen wa za ka ɗauka. Kaga sai mutum ya cancanta, sai yana da ilimin kuma yana da tsoron Allah. Ibn Sirin ya ce inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan ilimin addini ne, ku duba waye kamata ku ɗauki addini a wurinsa, ba kowa da kowa ba ne. Idan ya zama kowa zai iya baka ilimi, to dole za ka je ka ɗauko abun da ba ilimin ba. Ilimi na alkitabu wa sunna, ilimin alkur'ani da sunnan manzo sama a bisa fahimtar magabata shine ake cewa ilimi. Amma ko da ana da'awan alkur'anin, ana da'awan sunnan, in dai fahimtan kai ne kake fahimtan ta ba fahimtan magabata ba ne, to kawai kana kira ne zuwa ga son zuciyanka, kuma kana da wata manufa ɓoyayya, manufa mara kyau ɓoyayya a bayan wannan. Sheku Isa ibn Qayyim yana cewa sihhatul fahmi wa husnul qasdi min a'zami ni'amillahi allati an'ama biha 'ala al-ibad. Bal ma udiya 'abdun ata'an ba'da al-islami afdala wala ajalla minhuma. Ingantacciyar fahimta wa ilimi da kyakkyawar manufa, niyya mai kyau, suna daga cikin manya-manyan ni'imomin da Allah ta'ala yi wa bayinsa, kuma kai bai musu wata ni'ima ba ma sama da wannan bayan musulunci. To wani malami ne yake da ingantacciyar fahimta wa ilimi? Wa yake da kyakkyawar manufa tsakaninsa da Allah yake karantar da al'umma don su shirya su karɓi ilimin, Ba don ya shahara ba, ba don ya nuna shi wane ba ne, ba don ya samu wani abun duniya ba, guda nawa ne? Ba su da yawa. To sai ka duba irinsu ne ya kamata ka ɗauki iliminsu, irinsu ne ya kamata. A cikin Miftahu Dari Sa'ada ya ce al'imanu ya duru ala aslaini azimaini wa yatba'uhuma aslani akharani, tasdiqul khabar wa ta'atul amr. Yace imani yana kewayawa kan asali guda biyu, kuma wasu asali guda biyun suna bin su don su kare su. Asali biyu shine gaskanta labarin da Ubangiji ta'ala ya bayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tasdiqul khabar ma'ana gaskanta alqur'ani da hadisi, da kuma da'atul amri, bin umarnin da Allah ta'ala yayi alqur'ani da wanda manzon sa yayi a cikin hadisansa. To da zaran baka gaskanta Allah ba, baka gaskanta manzon Allah sallallahu alaihi cikin maganganunsa da labaran da ya bayar ba, to kai wani addinin ka daban kake yi. Allah ta'ala ba da labari baka yadda da shi ba, manzon sama ya bayar baka yadda ba, ka kawo suka ciki ko wata shubuha ko wani abu wanda zai lalata abun kar a yi imani da shi, to baka da asali na imani. Haka nan baka da da'atul amr. Ubangiji ta'ala ya ce ayi kaza, manzon sama ya ce ayi kaza, kai kuma sai baka bi, kana bin sha'awar ka, son zuciyanka, to nan ma ka rasa asali na imani. Don dama imanin sallama wa Allah ne da sallama wa manzon Allah sallama da kuma bin abin da suka ce a yi. Duk abin da suka faɗa ka yadda da shi, abin da suka ce a bi kuma kana bi, wanda suka ce ka bari kana bari. Shine imanin, shine musuluncin, kuma shine addinin gaba ɗayansa. Fa innahu ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi azza wa jalla wa radda ilma mashtabaha alaihi ila alimihi. Babu wanda zai kuɓuta a cikin addini sai wanda ya sallama wa Allah, ya sallama manzala sama. Kuma duk wani abu da ya rikice masa yake komawa malamin da ya sani ya fahimtar da shi wannan abu, sai fita daga rikicin da yake ciki. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Baka sani baka tambayi wanda suka sani. Kuma duk iliminka akwai wanda ya fika, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Saman kowane mai ilimi akwai mai ilimi. Sai ka tambayi in abu ya rikice maka ne ka rasa yadda zaka gane shi, to akwai wanda ya fika ilimi wanda wannan abun bai rikice masa ba, sai ya fahimtar da kai. Amma sai ka ce kai zaka bi rikicin zaka bi, to in ka ce zaka bi wannan rikicin zaka je ka bata ne. Manzala sa ya ba mu labari cewa kafin duniya ta tashi al'ummar musulmi da su kasu kashi 73, kuma kashi 72 dukkaninsu wuta za su tafi, sai kashi ɗaya. Su waye kashi ɗayan? Ya ce man kana alama ana alaihi yawmun ashabi, wanda suke kan abin da nake kansa a yau da sahabbaina, wanda suke kan alqur'ani da sunna, su ne kawai wanda za su tafi aljanna. Amma duk sauran 72 nan gaba ɗayansu za su tafi wuta ne. To yanzu idan ka ce za ka ƙirga kashe-kashen da aka yi na aƙidu, to za ka samu sama da 72 ma, sai dai wasu a harhaɗa su harhaɗa a ce a matsayin guda ɗaya ne. Shahrastani a cikin Almilal wan Nihal ya ce Shi'a kawai sun kasu sama da 72, kuma gaba ɗayansu ‘yan bidiya ne, wasu ba sun fita daga musulunci gaba ɗaya. Akwai Deruz, akwai Nusairiya, akwai Qaramida, wanda duk musulmi sun ijma'i kafurai ne kuma suna cikin Shi'a. To in ka zo ka sauran ‘yan bidiyoyi su ma kai ta bi, kai ta bi, haka za ka samu kowa kuma yana da'awan shi yana kan gaskiya ne, ɗan uwansa shi yake kan ɓata. Wa kullum yadda'i waslan bi Laila wa Laila la tuqiru lahum bidhaka. Kowa yana ganin shine akan gaskiya kuma gaskiyan ba ta gaskanta shi. To menene maganin wannan? Ibn Qayyim ya ce dole a samu abin nan bazlul juhudi fi raddi shubuhati allati tuhiha shayatinul insi wal jin. Kai iya ƙoƙarinka wajen gano ingantacciyar fahimta wanda za ta sa ka dinga raddin shakka da shaiɗanun mutane da aljani suke yin wahayinsu. A sa maka shakka a Qur'ani, a sa maka shakka a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ba ka da ilimin da zaka iya raddin wannan shakkan, shikenan sai ka je ka bata, sai ka bi su a matsayin su ne masu gaskiya, kuma alhalin ba gaskiya suke da shi ba, alhalin bata ake kira zuwa gare shi. Dama za su ya ce a ƙarshen zamani za a samu du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum ilaiha qazafuhu fiha, masu kiran mutane zuwa ga wutar jahannama, duk wanda ya amsa masu to za su jefa shi a cikin wannan wuta din. To ta yaya za ka samu ilimin da za ka iya raddin shubuhohi, shakka wanda shaiɗanun mutane da aljani suke wa musulmi wahayinsu? Shine ta hanyar zuwa makaranta, ta hanyar sauraron karatu na ilimi na Ahlus sunna masu koyar da mutane alqur'ani da hadisi a bisa fahimtar magabata, kuma masu yi tsakani da Allah. Wannan kawai shine zai zama maka garkuwa. In ba haka ba duk abin da aka kawo maka shi zaka ɗiba. Ba wanda ya zo da ɓarnansa ya rasa mabiya a cikin musulmi, babu shi, sai dai a ce ko mabiyan da yawa ko kuma ‘yan kaɗan ne. In dai aka zo da ita to sai an samu mai bi. Abin da zai warware maka imanin ka ƙarara ya fidda kai daga musulunci, amma sai ka yadda cewa shine addini, sai ka bi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafin duniya ta tashi za a yi dujjal guda 30, 30 dujjalan kulluhum yaz'amu annahu nabiyyun, kowa yana riya cewa shi annabi ne. Guda 30. Wannan ya zo ya ce ya kira zuwa ga barna, ya ce ai shi annabi ne, Allah ne aiko shi, wannan ma haka, wannan ma haka. Kuma tun da ya ce za a yi su, za a yi su. Ingantaccen hadisi ne, hadisin Muslim. To za su zo su ce maka mu dujjal ne? Akwai wanda zai ce maka shi dujjal ne? Ha, ƙaryan da yake a wajen karantarwansa shi zai nuna maka cewa shi dujjal ne. Ko bai fito ya ce maka shi annabi ba ne, halinsa da bayanansa za su nuna maka yana da awan shi annabi ne. Yanzu mutumin da ake zaune lafiya ana karanta Sahih Bukhari da Muslim, sai zo ya ce wai addinin nan da muka san shi muke bauta Allah da shi shekara 1441, ya ce ba shi ne addinin ba, yanzu ne zai taco mana addinin, yanzu ne zai kawo mana gangariyan addinin. Ya ce an canja mana addinin, yanzu ne zai ba mu gangariyan addini. Duk tuntunin barna ake yi, ba yana so ya zo da sabon addini ba ne kenan? Yana so ya zo da sabon addini ne, yanzu shi wani annabi ne kenan. Kaga wannan su ne makaryatan da maza sun ake cewa da su zo. To amma shi fa abin da yake nuna maka cewa yana ɗora ka akan shiriya ne, tausayin ka yake je, kai kana kan bata ne, in ya barka zaka halaka, wani addini daban kake ba na musulunci ba, shine wanda yanzu zai ɗora ka akan addinin musulunci. Amma duk abin da sahabban nan suka yi da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, wannan duk ba addini ba ne. Kuma shi kaɗai ne zai iya gano maka wannan, sauran malamai ba za su iya gano maka ba, dukkansu suna kan bata. Wanda manzo sun ya ce al'umma ta ba za ta haɗu akan bata ba ko akan kuskure ba, amma dukkaninsu suna kan kuskure, shine kawai wanda zai iya gano maka addinin daidai ɗin ka bi. To kafin sa an yi wasu, duk wanda ya zo kaga wai da'awansa akan abu ƙwaya ɗaya ko biyu uku ko uku yake yi, to ka tabbata zai ɗora ka akan bidi'a ne, ɗan bidi'a ne. Yanzu yanda addini nan yake da faɗi, ƙur'ani yake da ayoyi masu yawa da hukunce-hukunce, hadisan nan haka baka san adadinsu ba ma, duk suna karantar da addini. Da za ka yi shekara 100 kana karantar da wannan ilimin baka isa ka ƙure shi ba. Wai sai mutum ya ɗauki abubuwa ƙwaya biyu ko uku wasu ne yake kiran mutane zuwa gare shi, kuma yana faɗa da jama'a, yana neman mai muƙabala a kai. Wallahi ka tabbata wata aƙida ne yake son ya kawo, wata aƙida ne. Wannan an yi su, an yi Mai Tatsine, an yi Boko Haram, an yi waye. Akwai yana ce masa Mukhtar, ya taso tun sahabbai suna raye, su Abdullahi bin Abbas suna raye, ya ce an zalunci Ahlul Baiti, an kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi, an kashe Husaini, saboda haka dole sai an ɗauki fansa. Ya zo ya tara jama'a malam dewa, ya daga musu hankali, suka biyo shi za a ɗauki fansan jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai da ya tara su, ya caza su, suka ɗauki caji, a ƙarshe ya ce musu shi annabi ne, Allah ne ya aiko shi. Ai ƙarshen abun da zaka faɗa kenan. Ya ce shi annabi ne, shi kenan. Aka ga Abdullahi bin Abbas, ai Mukhtar ya ce an masa wahayi, ya ce yayi gaskiya, gaskiya ne. Aka ce ai ya gaskiya ce, yi wahayin kala biyu ne, ai akwai wahayin shaidan, akwai wahayin Allah. Saboda haka shaidan ne masa wahayi. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Saboda haka kaga shaidan ne yake masa wahayi. Kuma idan har kana son ka ɓadda mutane fa, ka tabbata kana tare da shaidan ne. Don wasu maganganu suke faɗan sai kai mamaki ya aka yi suke faɗan su, shaidan ne yake musu wahayin su don ya ɓadda mutane, don ya yi jayayya da mutane. Idan ka bi su ka halaka, ka ɓata. To kar ya ruɗe ka. Mutum ya zo ya dinga cewa ai shi yana ɗora ka akan daidai ne, abin da yake kiran ka daidai ne, shi ne ma mai kaza, wa'innan ba kaza suke ba. Yanzu kamar Abdul Jabbar da yake cewa shi kare manzon Allah yake yi. Eh, shi yana fitar da ƙazanta ne daga cikin addini. Ka ji fa? Yana ɓata addini, yana fitar da ƙazanta ne. Kuma yana kare manzon Allah sallallahu ne daga ƙazantan da aka yaba masa, alhalin shi yake yaba masa ƙazantan. Wannan shi Larabawa suke cewa ramadni bida'i hawan sallat. Ka jefi mutum, ka jefi mutum da ciwon sa ka zame. Kai ne mai barnan, kana cewa wani yana barna. Kai ne mai barnan. So amma duk wannan ba abun mamaki ba ne, duk wani wanda ya barna bai kai Fir'auna ba. Fir'auna shine ya ce ana rabbukumul a'la. Yace ni ne Ubangijinku maɗaukaki. In ma kuna da wani Allahn to ni ne na sama, wai shine na kololuwa gaba ɗaya. Akwai ƙaryan da tafi wannan? Sannan ya ce abin nan, menene yake cewa? Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani Allah ba in ba ni ba. Haka Fir'auna ya ce. Shi kaɗai ne. Kuma ya ce la in ittakhastum ilahan ghairi la aj'alannakum, la aj'alannaka, la in ittakhasta ilahan ghairi la aj'alannaka min al-masjunin. In kace zaka riƙe wani abu, wani Allah ba ni ba, zaka bauta masa, sai na daure ka. Kaga Annabi Musa. Duk wannan abun da yake na da'awan shi Allah ne, shi menene, amma da ya hau mimbarin wa'azinsa abun da ya gaya wa jama'a, sama urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Ina hango wani abu ne wanda ba ku hangowa, ina dora ku akan tafarki na shirya ne, inji Fir'auna. Ina dora ku akan tafarki na shirya ne, shirya ina son shiryar da ku ne. Kuma a zo a bauta masa shi, a bar Allah a bauta masa, kar imani da Annabi Musa shine shirya din. To shi yasa duk wanda ya zo yana wa'azi, yana ɓadda mutane, yana cewa akan shirya yake, sai a ce sara fir'aunu wa'izan. Fir'auna ya zama mai wa'azi. Dan Fir'auna ma haka ya faɗa. Fir'auna ma haka ba. To sannan wata ɓatan kuma a lulluɓe take zuwa. A lulluɓe, ba a yadda a baje ta sai daga baya, sai ka gama shiga sai a zo a buɗa maka ita. Shi'a ta shigo ƙasan nan a rufe ne, cewa aka yi shari'an Ƙur'ani za a yi. Sunansu brothers, yan uwa musulmi. Shari'an Ƙur'ani ne, gwamnatin nan ɗagutu ne. Ku zo a yi shari'an Ƙur'ani, sai an tabbatar da shari'an Ƙur'ani a Najeriya. Wannan da Allah nan ba zai jawo hankalinka ba, kana da kishin addini, sai za ka ɗauka gaskiya ne. To amma sai akwai abun da aka ɓoye, ana tafiya tafiya sai aka dawo kuma ana kiran mutane zuwa ga Shi'a, ana zagin sahabbai, a zagi wannan, a zagi wannan. Wasu suka gane suka fita, wasu kuma sun riga sun fada kawai suka tafi akan haka. Wani ya san ƙarya ne abun amma ya shiga ya tafi a haka. Wani kuma ya ce san ba a zagin sahabbai, har ya dawo shi ma yana zagin su. To haka ake lallaba ka, ai in ka ga mutum a da'awansa yana rawan kai, kowa bai iya ba shine ya iya, yana wani caji, yana wani jiji da kansa, yana takawa, to kai ma kai kanka ka sani ba inda zai kai ka, ɓadda kai zai yi. Ko da da farko bai bayyana maka batan ba. Kuna ji Abdul Jabbar yana gaya wa ɗalibansa cewa yanzu da tun farko na bayyana muku wannan abun za ku bi ne? Ba a hankali na bi ku ba, a hankali ne ta fama da ku, a hankali har yanzu na zo fito da abun kuka gane. Wallahi da kansa yake faɗa. To ka nan sai an loɓa ka, an loɓa ka, ka shiga sai a bayyana maka barna ta yadda ba za ka ja da baya ba, ka riga ka yadda da shi, ka amince da shi. To inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ilimin nan addini ne, ku duba wa ya kamata ku ɗauki addinin ku a wurinsa.
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne ɗalibai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su ne abokanensa, kuma su ne surkunayensa. Ya aurar musu, ya aura daga wurinsu, kuma su ne abokanayensa, su ne kuma ɗalibansa da ya karantar ya musu tarbiyya. Su suka taimaki addinin musuluncin, suka kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kare jininsa, suka taya shi yaɗa addinin har ya bar duniya, suka ɗora daga inda ya tsaya, aka ci gaba. Amma yau wani ya zo ya ce maka su ne mutanen banza, ba mutanen kirki ba ne. To wani addini yake so ya ɗora ka kai? Shi a ina ya samo nasa? Ya yi zamani da manzo Allah ne sasnawa? Bai yi ba. Amma wanda suka yi zamani da manzo Allah suka zo mana da Alƙur'ani da hadisi, wai su ne ba mutanen kirki ba. Kuma Allah ya yabe su a cikin Alƙur'ani, ya ce ya yadda da su ma gaba ɗaya, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsani radiyallahu anhum wa radu anhu. Dukkanin su sahabban Allah ya ce ya yadda da su, sun yadda da shi, kuma ya tanada musu aljanna, wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar. Kuma gaba ɗayan su ya tattara su, ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Sahabbai na farkon wanda suka yi jihadi suka ciyar da dukiyansu kafin fatawa Makka, su suka fi daraja akan wanda sai bayan fatawa Makka suka musulunta suka ciyar da dukiyansu fi sabilillahi. Amma Allah ta'ala ce da na farkon da na ƙarshen duk ya musu alƙawarin aljanna, gaba ɗayansu yan aljanna ne. To kuma wa'annan sai ka zo ka ce ba mutanen kirki ba ne, da me ake samun aljanna ne? Ba da imani ne da tsoron Allah ba? To kai ka ce naka yafi nasu, ka danganta musu zalunci. Allah ya ce ya yadda da su, ya gamsu da su kenan ma'anansa, ya yadda da ayyukansu. Allah ba yarda da mutumin banza. Kai kuma ka zo ka ce ba mutanen banza ba ne, abin nan ka ce ba mutanen kirki ba ne, mutanen banza ne. Kafi Allah sani kenan, Allah shi ya halicce su. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyinuka tata ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Allah ya san abin da ke cikin zukatansu, ya ce ya yadda da su. Kai kuma baka san gaibu ba, baka san abin da ke cikin zukatansu ba, abin da ke cikin zuciyan ɗanka ma baka sani ba, ko matarka. Amma ka zo kana cewa ba mutanen kirki ba ne. Duk ayoyi da suka yi bisa habbai da hadisan manzo Allah sallallahu duka an zo an rusa su. Wannan wazin an daɗe ana yin sa fa, an daɗe ana yin sa. To amma kullum fitina ƙara tashi take kullum. In dai zaka zo da sabon abu, to kawai dole zaka samu mabiya ne, kuma yan amutunka zaka samu yan amutunka, birni da ƙauye duk za a bulbulo a zo ana goyon bayanka, saboda ka zo da ɓarna. Za ka sako masu baka kuɗi, masu tara maka dukiya, saboda me? Saboda ka ci gaba da yaɗa wannan ɓarnan. Duk abin da kake so da ka samu na abin duniya, saboda wani haka yake buƙata, ba zaman lafiyan yake so ba. A dagula addinin musulunci, a shigo da bata a cikinsa, a tallata batan barnan a matsayin ita ce gyara. Abinda Ubangiji ta ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Waɗanda suka zo bayan sahabbai su nema wa sahabbai gafara, shine ma'anan ayan. Su ce ya Allah ka gafarta mana da mu'minan da suka riga mu imani, su ne sahabbai. Kar ka sanya kofi a zukatanmu ga mu'mini, wato kar ka sa mu ji muna jin haushin sahabbai. Ya Allah, kai mai gafara ne, kai mai rahama ne, mai jin kai. To amma kamar yadda Aisha ta ce umiru an yastaghfiru li ashabi Muhammadin fasabbuhum, an ce su nema musu gafara sai suke zagin su. Maimakon ya Allah ka gafarta musu sai suke tsine musu. Tsinewa ma wuridinsa ake, wuridinsa. A ce Allah ya tsinewa wani, ya tsinewa wani, ya tsine. Wai haka ne zaka dinga yi, wai zaka samu lada, kamar yadda zaka dinga subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah ko la ilaha illallah ko astaghfirullah. Gashi nan littattafai suna nan a hannunsu, a hannunsu kullum suna karantawa. Tsinuwa ne na sahabbai, amma kuma wai kana karanta shi a matsayin lada za a baka, a matsayin ibada ne. Wace irin ibada ne ta tsinuwa?
Wanda manzo za ce laysa almu'minu bil la'ani wal fahash, mu'mini ba mai tsinuwa ba ne, ba mai alfasha ba ne. La'anul muslimi ka qatlihi, la'antan musulmi kaman kashe shi ne. Ballanta na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon sun ya ce la tasubbu ashabi fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Kar ku zagi sahabbaina, kar ku zagi sahabbaina. Da ɗayanku zai ciyar da misalin dutsen Uhudu na zinari fi sabilillahi, ya ba da shi a ce Allah ya mallaka maka zinari kamar dutsen Uhudu, ba fa naira ba, zinari ma ka ba da shi fi sabilillahi, bai zai kai mudu ɗaya na hatsi ko rabin mudu wanda sahabi ya ciyar ba lada. Ladanka bai zai kai nasa ba, saboda imaninsa ba irin naka ba ne, ya zarta naka. Imam yana cewa abin nan asubatu la ya'diluha shay'un, kasancewar mutum sahabi, darajar sahabi ba darajar da take daidai da ita, sai dai yin annabi ne mutum, amma ba dai wani maluki yau a ce yayi wata ibada wanda ya kai darajar sahabi ba, babu wannan, sai dai annabi, annabawa kuma sun kare. Abdullahi bin Umar yana cewa la tasubbu ashabu Muhammadin fa wallazi nafsi biyadihi lamaqamu ahadihim sa'atan ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khairu min ibadati ahadikum 40 sana. Kar ku zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi zaman da ɗayan su yayi na awa ɗaya tare da manzon sama ya fi kai ibadan shekara 40. A wata ruwa ya ce ya fi kai ibada tsawon rayuwanka ko shekara 100 za ka yi. Ibadan shekara 100 ba ta kai zaman sa'a ɗaya awa ɗaya da sahabi yayi da manzo Allah sallallahu alaihi. To ta yaya za ka kamo shi daraja? To ta yaya za ka ce bai iya ba? Ka ce bai iya ba. Kai ne ka iya, shi bai iya ba. Sai dai don kana son ka zagi manzo Allah sama za ka iya wannan, ko kana son ka zagi Allah, sai mutum yayi haka. Manzo sama ya ce Allah Allah fi ashabi la tattakhizuhum gharadan ba'di faman ahabbahum fa bihubbi ahabbahum wa man abghadahum fa bibughdi abghadahum wa man adahum faqad adhani wa man adhani faqad adha Allah wa man adha Allah yushiku an ya'khudhahu. Yace ku ji tsoron Allah dangane da sahabbaina, ku ji tsoron Allah, kar ku taba su, kul ɗinku ku taɓa sahabbaina, kar ku riƙe su karan bara. Me ma'anan karan bara? Shine idan mutum yana koyon harbi zai saita wani abu ne ya dinga harbinsa, ya dinga harbinsa. To kada ku sa sahabbaina a gaba kuna sukan su irin yadda 'yan shi'an suke yi. Ka kwakulo wannan ka zagi wannan, ka kwakulo wannan ka zagi wannan. Ce duk wanda yake kin su, yake son su, son sahabbai na, to yana son su ne saboda yana so na. Wanda yake kin su kuma yana kin su saboda yana kina ne. Wanda ya cutar da ni ya cutar da Allah, wanda ya cutar da Allah zai shiga hannun Allah, Allah zai kama shi. Ah, to ta ya za a yi a ce manzo Allah sallama shi bai iya tarbiya ba? Yanzu idan mutum ya zo ya ce duk ƴaƴankan nan yaran banza ne, baka da na kirki ko ɗaya, ai ya zage ka, baka iya tarbiya ba kenan. Ko ya ce duk abokananka na banza ne gaba ɗaya, to kai ɗin me? Ai idan kana son ka gane halin mutum ka lura da abokaninsa. Anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi wa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. To a ce sahabban manzo sama dukkanin su mutanen banza ne, to shi din me kenan kake son ka ce? Kana son ka ce shi ma mutumin banza ne. Abinda kake son ka faɗa kenan, shi ba mutumin kirki ba ne. Don da za a tambayi nasara mabiya annabi Isa a ce wane ne mafi alkhairi a cikin jama'ar annabi Isa, al'umma annabi Isa, za su ce hawariyun, sahabbansa su suka fi alkhairi. Amma da za ka tambayi 'yan shi'a masu zagin sahabban manzo sama, ka ce wa fi sharri a cikin al'umma manzo sama, za su ce maka sahabbai, sai su ce sahabbai. Ah, yanzu wa'inda manzo Allah ya zauna da su suka taimake shi, ya ba su ya suka aura, suka ba shi ya aura, ya zauna da su, suka ciyar da dukiyansu fi sabilillah don ɗaukaka addinin Allah, suka ba da jininsu don kare shi, yau su ne suka zama mafi sharrin al'umma. Suka ruwaito mana Qur'ani daga wajen manzo Allah sallallahu, ba don su ba ba mu san Qur'ani ba, suka rubuta shi, suka ruwaito mana hadisansa muke addini da shi, sai kuma a zo a ce ba su ne mutumin kirki ba. Shi wanda ya faɗo kwanan nan bai ma san inda ya dosa ba, bai san addininsa ba, wai shine kuma wai zai ce wai shine mutumin kirki, shi ya san addinin su ba su sani ba. Shi yasa Abu Zur'a Ar-Razi ya ce idza ra'aita rajulan yantaqisu ahada min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa'lam annahu zindiqun.
وذلك لأن القرآن عندنا حق ومحمدا صلى الله عليه وسلم حق، وما أدى إلينا هذه السنن إلا هؤلاء، والطعن فيهم طعن في الدين، وهم أولى بالطعن وهم زنادقة. Yace in kaga wani mutum yana sukan ɗaya daga cikin sahabban manzo sama yana zagin sa, to ka sani munafuki ne, ba musulmi ba ne, zindiki ne, munafuki ne, yana ɓoye kafurci ne bayyanar da musulunci. Yace saboda me? Saboda alqur'ani gaskiya ne a wurin mu, manzon sama gaskiya ne. Wa ya kawo mana alqur'ani? Wa ya kawo mana sunnonin manzon sama? Sahabbai ne. Yace to sukan sahabbai sukan addini ne, ana son a rusa addini ne gaba ɗaya. Yace masu sukan sahabban su suka fi cancanta a soke su, kuma su munafukai ne, munafukai ne. Manzon sama ya ce a bi su, su ne abun koyi, su suka zo mana da addinin. In ba su iya ba to ta ya za mu yi mu iya, mu iya muka san addinin ba ta hannunsu ba. Musamman al-khulafa'ur rashidun, Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu. Yau ce yana sukan Abubakar da Umar da Usman ya ce ba su iya ba, su ba mutanen kirki ba ne, kuma ba waɗanda suka lizimci manzon Allah sa sama kamar waɗannan mutane. Manzon sa zai ce na shiga tare da Abubakar da Umar, na fito tare da Abubakar da Umar, suna nan a kusa da shi. Lokacin da za a musu albishir da aljanna, Abubakar ya fara zuwa aka mara albishir da aljanna, ya zauna hannun daman manzon sama, ɓangaren damansa. Abu Umar ya yi sallama ya shigo, aka ce amar albishir da aljanna, ya zauna ta gefen manzon sama ta hannun hagu. Sannan sauran guda takwas ɗin suka shiga, dukkanin su aka musu albishir da aljanna. Yau mutum ya zo ya ce mutanen banza ne. Manzon sama ya ce mutanen kirki ne, yan aljanna ne, kai kana cewa mutanen banza. Kuma ba yanda za a yi ka shiryu in baka bi su ba. Manzon sama ya cewa in yudi alqauma Ababakarin yarshudu, idan mutane sun bi Abubakar za su samu shirya. Ta gane yana zagin Abubakar. Yace ihtadu bil ladaini min ba'di Abi Bakr wa Umar, ku yi koyi da wanda za su zo bayana Abubakar da Umar. Amma mutum ya zo ya ce maka wai kare a bola ya fi Sayyidina Umar, kare, wai mushen kare a bola ya fi Umar. Ya faɗi maganganu baƙaƙe a kansa, shine kaza, shine kaza. Ta shi ɗin kuma mene? Wanda manzon sama ba wanda ya riƙe aboki kamar Abubakar da Umar. Shi yasa sahabbai ma suka ga cancanta Abubakar ya zama khalifa na farko, Umar ya zama khalifa na biyu. Amma yau su ne abun zaki. A zo a ƙwaƙulo wannan, a zagi wannan, a zagi wannan, a tono abun da ƙarya ne, karatun da baka fahimce shi ba, ko kuma ka fahimta ka faɗi son zuciyanka don ka zagi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka ce ayi addini. Idan duk ka gama da sahabban, to duk wani hadisi fa da aka ce sahabban nan sun ruwaito, dole ne a yi watsi da shi, a jefa shi a bola. To da me za a bauta wa Allah? Ai Qur'ani ma sai ka ajiye shi kawai kenan, don sahabban ne suka zo da Alqur'ani. Kuma al-khulafa'ur rashidun ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di wa tamassaku biha wa 'addu 'alaiha bin nawajiz. Ku riƙe sunnata da sunnan khalifofina Abubakar da Umar da Usman da Ali. Ku yi riko da su kakam, su ne shiryayyu. To idan an zo an lalata maka su me, wallahi duk faɗi tattafin addini nan gaba ɗaya da aka rubuta an ɗauko ne daga abin da sahabbai suka zo da shi. Sai aka zo aka ce maka ba mutanen kirki ba ne. To me aka bar maka? Ko Ƙur'ani ma ba a bar maka ba, don su suka zo da shi. In ko fa aka yi ma a zamanin Abubakar ne aka rubuta wannan Ƙur'ani na farko, sai na Usman ya zo ya sake rubuta, aka kofi kofi masu yawa, haka aka yi ta tafiya. Sun haddace shi, sun rubuta shi, sun yi jihadi tare da manzon sama har addini ya zama. Su suka shigo mana da addini a zamanin sai na Umar, addini ya shigo Afirka. Amma an ce ina, shi ba mutumin kirki wani mutum tun yana lullubawa. Su sauran yan shi'a suna da wani abu da ake ce masa taqiya. Taqiyan nan munafurci ne. Wato shine ka zo kana faɗan wani abu a zahiri amma ba shine a zuciyanka ba. Shine ma'anar taqiya, ɓoye aƙida, ɓoye aƙida. A zahiri ba suna maka, sai ka shigo cikin su sannan su bayyana maka. A su ya su yi ta zagin sahabbai, in sun zo cikin ku kuma suna muku sun ga cewa sahabbai sahabbai, suna ta yabon su. Wannan shine abin da aka sani yan shi'a suke yi. To ana tafiya a haka haka sai wawaye wanda suka fi wayancan wauta sai suka shiga cikin shi'an, su da suka zo a fili ma suke zagin sahabban kawai.
A bayyane kawai, babu wani ɓoye-ɓoye. Irin su Abdul Jabbar ɗin kenan, da yana kamar yana ɗan ɓoye, ya fito a fili ana tuhumansa da Shi'a. Ya hira da BBC ya ce ai shi yanzu ya fi son a ce masa ɗan Shi'a ma akan Ahlus Sunna. Shi yanzu a ce masa Ahlus Sunna ne ma baya so. Wanda a binciken da ya a kashi 70 da a kashi 100, kashi 75 yan Shi'an su ne da gaskiya a rikicin da suke da Ahlus Sunna. To yanzu wannan wanda zaka saurare shi ne ma, me zai koya maka kenan? Ya riga bayyana maka ɗan Shi'a ne shi, ba ruwansa da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zagin su ma yake yi. To me zai koya maka na addini? Ba abin da zai koya maka. Kuma mutum yana magana kamar ɗan ƙwaya, daga ganin yanayin yadda yake magana kai ka ga wani tsatsen mutum fi sabila da zaka ɗauki ilimi wurinsa. Yana kaɗa kansa, yana yin wasu abubuwa kaman ba cikin hayyacinsa yake ba. Shi ilimi abun banza ne? Da wani karma-karma kawai, wani mai rikicecce, wani rikicecce waye a cewa shi yake ɗauke da shi zai iya bayarwa. Wanda tuntunin kuma haka yake fa tun kan ya fara ba da wannan, kafin ya fara fitar da wannan fitinan. Dama da ka gan shi kai baka gani tsatsen mutum wanda za a ɗauki ilimi wurinsa ba, neman fitina ne kawai tuntunin akan haka yake. To shi ne ya zama malamin da za a ɗauki addini wurinsa. Komin ilimin mutum idan bai da tsoron Allah bai cancanci a ɗauki addini a wajensa ba. Komin tsoron Allahnsa in bai da ilimi ya ce zai baka ilimi zai ɗora ka akan barna ne, bai cancanci a ɗau ilimi wurinsa ba. Sai ya haɗa siffofin nan guda biyu, tsoron Allah da kuma ilimi, ingantaccen ilimi kuma. Ilimi ingantacce wanda malamai suka koya masa. Imam Malik ya ce kar ka ɗauki ilimi daga wajen wanda bai karatu a gaban malamai ba. Duk wani wanda yake faɗan a littattafai ne je karanto su da kansa ya fahimce su. Su waye suka karantar da shi? In ko sun karantar da shi to masu irin aƙidansa ne suka karantar da shi. Sai ga shi mutanen Iran, 'yan shi'an Iran sun gayyace shi ya je Iran saboda yana musu aiki. An yi taro suka fallasa shi. Sai ga shi ana haska shi a can, ya je taron su. Sai kana tamani za su yadda su kira Ahlus Sunna ya je taron su? Bai zai yi ba, ai saboda aiki yake musu ne shi yasa. Wannan na zahiri ba mu san baɗini me ya suke ba. To saboda haka jan hankali ne cewa idan da za mu bi nasihan Imam Malik da Ibn Sirin cewa ba kowa ne ya kamata a ɗauki ilimi a wurinsa ba. A cikin masu da wannan akwai dujjal, akwai dujjalai, akwai dajajila, maƙaryata, wani masu neman shahara, masu neman fitina a cikin al'umma. In ka gano su ba ruwanka, ba don su ba malaminka ba ne. Duk wanda ba yi don Allah ba malaminka ba ne. Duk wanda yake wa ilimi hawan ƙawara bai dan tamore ne, bai fahimci ma addinin ba, kutsa masa kawai yake wa ilimin. To wannan bai kamata ya zama malamin ka, don zai koya ka dora ka akan barna ne, kamar yadda shi yake kan barnan haka zai dora ka akan barnan. Kuma fahimta addini ba abun banza ba ne. Ubangiji ta cewa in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In kun ji tsoron Allah nan ne Allah zai sa ku bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Sai baka ilimi tacecce wanda zaka gane inda shiriyan take, ka gane bata kuma ka nisance ta. Wannan abu daidai ne, wannan abu kuskure ne. To sai ka ji tsoron Allah. Wanda bai yi bai da kyakkyawan bai da tsoron Allah, ina zai samu wannan? Ina zai samu wannan? To duk abin da ake yi mutane a kansu ba mahaukata ba ne, suna da hankali, da su iya wa kansu hukunci. Daga sauraron wannan kai ka san daga yanayin da lafuzansa suke fita, ka san yana da wata manufa daban. Ko dai kansa yake son ya gina, ko shahara yake son ya yi, ko ni abun duniya yake so ya samu, ko kuma fitina yake son ya tara a cikin al'umma. Wani kuma da ka saurare shi ka san shiriya yake so wa al'umma kawai, yana tausayin al'umma ne, yana so ya dora ta akan shiriyan, addinin yake son a gane tsakani da Allah. Wannan su ne wanda za su zama malaminka, amma ba irin wancan ba. Da zagi da ashar, malami yana kutuntuma ashar. Kana Allah ya ce maza kuma ka ɗauko ashar ka loba, kuma shi kenan a ci gaba da sauraron ka, kuma kai malami ne fi sabilillah. Yanzu ko ɗansa ne bai kamata ya wanke shi da mari ba? A mutanen da kake son ka koya musu addini, ka ɗauko ashar ka loba, ka zagi wannan kai, wai kuma a hakan kuma wai ana maka kabbara cewa kai malami ne. Duk ayyukanka irin na 'yan ƙwaya.
Komi za ka iya faɗa a wurin karatunka, duk abin da ya zo maka za ka iya faɗansa, duk wata katobara za ka iya yi, kuma sai ka zama malami a cikin al'umma. Ta ya irin wannan zai zama malami a cikin al'umma? Idan wannan shine malami, a duk an zama ruɗu kenan, bata kawai za a je a yi, ba addinin kenan. Ta ya za a samu shiriya a irin wannan tsarin? Ba zai taɓa yiwuwa ba. To amma na sha faɗa cewa bidiyoyin nan daga ƙanana ne suke komawa manya. ‘Yan ƙananan da muke yaƙan, wanda ba a ganin su wani abu, wanda wani yake cewa ai fitina ne, wannan neman kawo farraka al'umma ne, neman kawo rarraban kai ne. Wai ‘yan ƙananan bidiyoyin nan fa ba za ka yi magana a kansu ba, wai kana son ka kawo rarraban kai. To su ɗin ne fa a rashin kira karen bebe yake bata, ana ɗan yin ƙanana ƙananan har a tafi kan manyan, har a zagi manzala sama, har a zagi Allah gaba ɗaya, har a fita daga musuluncin gaba ɗaya. Daga zagin sahabbai ba sai zagin manzala sama, sai zagin Allah, sai fita daga musulunci, shikenan. Ƙananan ne fa, duk wanda kaga ya tafi babban fa daga ƙananan ya fara. To ƙananan yau in ka zo kana cewa abu kaza bidi'a ne, abu kaza, sai ka ji wani ya ce kai wannan yana so ya farraka jama'a, yana so ya kawo rarraban kai ne, yana so ya kawo, wai kowa ka bar shi akan barnansa. To ina magana wani shiryar da mutane kake yi? In dai za ka ji tsoron yaƙan ƙananan bidiyoyin nan, to ta ya za ka iya shiryar da al'umma? Abinda mutane ba su ɗauke shi wani abun ba kuma wani abun ne, shine za ka nisanta su daga wurin, to ba za su je kan manyan ba. Amma in dai aka fara da ƙananan za a tafi manyan. Idan aka raina sun suna takalmi zai ɗauka daga ƙananan bidiyoyin sai shirka. To shine da'awan sunna ɗin, har ƙananan kar ka yadda ka faɗa. Sabon Allah daga ƙarami ne ake komawa babba, ake tafiya manya-manya, ana tafiya har aje a halaka. Sai mu ji tsoron Allah, mu tsaya akan abin da sahabban manzal sama suke a kansa da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Ilimin nan dai da Ahlus sunna suke karantarwa daga Alqur'ani da hadisi a bisa fahimtar magabata, wannan shine ilimin addinin musulunci, kuma ita ce ingantacciyar aqida. Kana kauce mata to zaka je ka fita daga musuluncin ne gaba ɗaya. In ka bi wani wanda ba mai kira zuwa irin ta Ahlus sunna ba, mai da'awa irin ta Ahlus sunna ba, to ka tabbata zaka je ka bata ne, zaka fita daga musuluncin ta inda baka sani ba. Kuma ɗan ƙwaya sai ya zama malaminka, ko kana so ko baka so, da mai shirka da mai son zuciya da ɗan 419 da wanda zai lulluɓa maka wasu abu ya nuna maka mai tsoron Allah ne kuma ƙarya yake yi, duk irin wannan tarkacen sai sun zama malaminka. Shikenan ku je ku ɗibu gaba ɗaya, ku je ku tafi wutar jahannama, Allah ya sauke. So Allah ta'ala ya kare mu, ya kare mana imanin mu, ya ƙara mana tsoron Allah, ya ƙara fahimtar da mu addinin musulunci, ya kare mu daga dukkan bata da bidiyoyi da abubuwa da suke rusa imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.